أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan shiri mai albarka na Sunna TV, nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ƙaddara sake haɗuwanmu a cikin wannan mako mai albarka, cikin wannan tasha mai albarka, tare da 'yan uwa masu gabatarwa masu albarka. Kamar yadda muka ɗauko darasi yau ɗin ma kuma cikin yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ya kawo mu wannan sati, za mu ɗora a kan darasin da muka fara. Mun fara ne, darasin da muka tsaya a kai shine darasi a kan rayuwar aure. Ki yi musharaka da mijinki a yayin da abin alkhairi ya same shi ko kuma abin damuwa ya same shi, kenan a cikin farin ciki ko baƙin ciki. Saboda dama ita rayuwar aure rayuwa ce wacce take tsakanin baƙin ciki da kuma farin ciki ɗin. Dole mun san cewa rayuwar ma kanta gaba ɗaya na duniyan ma gaba ɗaya ai haka take, tunda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce tunda ya halicce ka, ya halicce ka ne a cikin wahala. Duk yadda kake ganin masu jin daɗi suna jin daɗi, kai kana jin daɗi, to dai wannan wahala da ƙunci da ɓacin rai na babu gaira ba dalili, duk kuɗinka, duk abin nan ɗinka, haka kawai sai ka tashi wata rana ranki yana ɓace ko ran mijinki yana ɓace. To kowannen ku yana da irin nasa abubuwan da ake iya rarrashinsa a kai ko kuma sassauta masa baƙin cikin da yake fama da shi. Amma idan aka ce wai kowannenmu sai dai kawai kowa ya yi rayuwansa irin rayuwan 'yan marina kenan, zaman 'yan marina, to ai ba a tsakanin mata da miji ne ake wannan harkan ba. Tabbas wata rana za ku ji daɗi, kuna cikin sharholiya, wata rana kuma haka kawai ranku duka zai ɓaci, ko naki ya ɓaci ko nasa ya ɓaci. To amma an ce a matsayinki na mace wanda ke ma kin riga kin sani Allah Tabaraka wa Ta'ala ya miki ni'ima, ya baki shi ɗa namijin da kika aura. Wannan babban ni'ima ne. Kullum zan faɗa kuma zan sake maimaitawa, ni'imar aure ni'ima ce wacce take da girma. Domin idan kika yi la'akari da waɗanda ba su da aure da irin waɗanda suke zaman kansu na cikin gida ne ko kuma waɗanda suka kama ɗakunansu a waje, wallahi babu jin daɗi a tare da su. Duk da cewa sun san saɓon Allah suke yi, suna saɓa ma Allah ne suke yin zina, amma na dai duk da haka namiji zai iya tambari da su, ya yi ƙoli-ƙoli da su, ya yi watsi da kayansu, ya yi meye, ya yi waye, ya gaya mata duk maganan da ya ga dama ya fito daga bakinsa. Amma ke martabar aure ya sa ko ba zai yi hakan ba, zai yi hakan ba, kuma zai karrama ki, zai girmama ki, ko da a ce baki samu duka ba. Ai dama rayuwar aure ba duka ake samu ba. Za ka iya samun abin da kake so, wata rana kuma wallahi ba za ka samu abin da kake so ba. Saboda haka in kika san cewa Subhanahu wa Ta'ala ne ya miki umarni, to ba za ki ma ɓata ranki ba, ba za ki ɓata lokacinki ba. Za ki sassauta zuciyarki, ki yi ƙoƙarin yaƙi da abokin adawanki, shine Iblis.
Shi Iblis kullum shi ne yake neman ya hargitsa miki rayuwa, ya ɓata miki, ya zama kin tashi 2-0, babu nan babu can, wanda muna fatan Allah ya mana tsari. Kullum idan aka yi magana sai ka ce zuciya. Ita zuciya tabbas wata aba ce wanda Allah ma da kansa ya faɗe ta, mummunan aiki take shiryawa. To amma dai idan ta shirya miki mummunan aiki, kika yi ƙoƙari kika dankwafe zuciyar, ba za ta yi nasara ba, domin ita kamar ɗa ne da yake hannun uwarsa. In ya ga dama kika ce kin yaye shi, ya yayu. In kuma kika ce kin bashi ta shan nono, sai ta shan nono, yar uwa. Don haka ashe zuciyan nan in kika tursasa ta, kika danne ta, kika dankwafe ta, wallahi za ta biyu. Amma idan kika ce za ki barta ta yi son abin da take so, to kuma dama duk wanda ya aikata abin da yake so, to ba lallai ne kuma wata rana zai ga abin da baya so. In dai komi abin da kake so shi kake yi, to tabbas za ka haɗu da wani mummunan ƙaddara kuma a gaba. Muna kan tarihi ko rayuwa irin na gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana Nana Khadija, kamar yadda ita ce babban abin koyinmu kuma abin misaltuwanmu a cikin me, a cikin wannan rayuwar. Ta rayu da mijinta tsakanin farin ciki da kuma baƙin ciki, kuma ta rayu da shi a tsakanin jin daɗi da farin ciki, har a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu wahayi daga Allah, ya firgice. Saboda haka ita kuma da kyakkyawan ƙarfin sautinta take cewa, ina, wallahi Allah ba zai wulaƙanta ka ba, Allah ba zai wulaƙanta ka ba. Kai ne wanda kake kaza, kana ɗaukan nauyin marayu, kana ba da sadakoki, kana yin kaza, kana yin kaza, har abada Allah ba zai taɓa wulaƙanta ka ba. Don haka sai ta ɗauke shi, muka tsaya muka ce mun ta kai shi gidan baffanta domin ya ba da labari wa Annabi, ya ba shi labari a halin da ya kasance a ciki. Kuma baffan san ya gaya masa cewa, baffan ita Nana Khadija, ga matsayin da insha Allahu in dai har ina da rai da za a zo a ce za a fitar da kai. Har ya ce yanzu za a fitar da ni yadda mutane na suke so na, suka ce min amincacce, suka yadda da. Ya ce tabbas ba wanda zai zo da irin wannan abin da ka zo da shi face sai ya fada cikin irin abin da na faɗa maka. Don haka ya ke yar uwa, rayuwar aure dole jaraba wanda take cikinsa sai kin ja kafar wando ko kin naɗa siket ɗinki kika dage tukunna kafin ki samu natija a gaban Allah. Ko da kin samu baki samu a nan ba, kar ki damu. Da ku ci da ƙyar, za ku sha da ƙyar. Wata rana ma za ki naɗa yunwan cikinki ne ki ba ma yara. Ki yi haƙuri, ke kin san cewa Allah ne ya barki a wannan matsala, ba wai miji ne ya sa ki ba. Kamar yadda muke faɗa, duk abin da yake faruwa, saboda mu ba mu yadda da ƙaddaran da Allah ya sauke mana ba, sai mu riƙa cewa wallahi tallahi da laifin shugabanninmu, ai su ne suka samu a cikin talauci. Babu wanda ya isa ya saka a cikin talauci sai Allah da ya halicce ka. In duniyan nan gatanka ne da abin da kake mallaka, in Allah ya ga dama yau wallahi kwabo ba za ka iya juyawa ba. To amma kuma sai a ce wai laifin ba laifin kowa ba ne, laifin wane ne, sai a danganta zuwa ga wane. Kenan imaninmu ya tafi. Aka tashi sai a ce matsiyata wane ne wane ne, sai a yi ta dankara musu munanan addu'o'in da dama in suka zo kuma suka hau ɗin kanmu za ta komo addu'a, ba kansu ba ne. Don haka ke ma da mijinki karki ce wallahi tallahi Allah zai saka miki, don wallahi mugunta yake miki, yana cutanki, yana kaza kaza. Ki korafinki, amma ki san mawa za ki korafi, wa Allah da ya halicce ki tare da shi. Kuna cikin damuwa, yanki yankin dare mana ki gaya ma Allah matsalanki. Sau nawa kika ya fita kika ce Allah ya tsare ka, Allah ya kare ka, Allah ya taimake ka, Allah ka sa a samu abin da aka je nema, Allah ya ƙarfafi gwiwanka, Allah kar ya barka da dabaranka. Sau nawa kika masa addu'a tsakaninki da Allah? Ya sani ko bai sani ba, sau nawa kika yi? Idan damuwan ta zo ma haka muke kyalewa, Sai mu ta damuwan kuma mu ta cuɗuwa, mu ne muke cuɗuwan, muke wahaluwan, sai wahalan duka ya sake komowa karan kanmu. Kin faɗi mummunan magana, kin faɗi wancan, kin faɗi wannan, sai tasirin abin ya dawo kanki, amma baki gane hakan ba. Sai kina ta kaiwa, da yake dama an ce laifi tudu ne, in ka taka naka ne sai ka hango na wani. To wannan babban kuskure ne. Mun ji yadda Sayyidatuna Khadija da irin ƙoƙarinta da take yi, mu ma aka ce mu yi kamanceceniya da su. Ba za mu iya yin na Nana Khadija ba, ba za mu iya ba, amma kuma za mu iya yin gwargwadon halinmu. Za ki iya taimakawa a yau ɗin, za ki iya yin duk abin da ki ba abin da fa ba za ki iya ba, sai dai in baki sa kanki ba. In kika sa kanki, wallahi babu abin da ba za ki yi ba. Ki yi haƙuri, ki tauna harshenki, ki lanƙwasa shi, ki yi kaza, ki kullum ki ci gaba da masa addu'o'i, ki ga Allah zai bar ku a wannan halin da kuke ciki? Allah ba zai bar mu ba. Saboda me? Shi addu'a yana da lokacinsa da kuma ƙa'idodin karɓansa. Matsalan mu shine mu muna so ne kawai idan mun ce Allah ka mana sai ya mana ɗin. Kai kuma baka tashi ko sallah ma akan lokaci, wani lokacin ka ci ka ƙoshin ma baka tashi kai sallan ba. Magariba zai doso, kana nan kana hira da mutane har a kai wani lokaci, i shi an fa kira min har fa an fita, wallahi ai maganan ne kawai, wallahi in aka fara ba dai kare ba, bari dai mu tashi. To kai ma ka yi biyayya ma Allah kenan a nan, musamman ma tsakanin magariba da isha, yanda mutane suke wasa da lokacinta. Ga ta ba ta da tsawo tsakaninta da ita isha ɗin. Nan da nan ka fitar da sallah daga cikin lokacinsa, waye ne zai karɓa maka? Kai ma kana da kurakurai da kake ta fama da shi, amma kai kana son Allah ka ce Allah ba ni kaza, kawai sai Allah ya baka. Idan annabin Allah zai kai shekara 40 da wani abu kafin Allah ya amsa ma Annabi Musa, cewa fa Allah da bakinsa ya ce kad ujibar da awatu kuma na karɓi addu'anku. Amma kuma aka ce tsakanin karɓan addu'a da wannan sai da aka kai shekara 40 kafin Allah ya cika wannan halakar da Fir'auna. To balle mu yanzu kunun bayan ludayi, baka ma bauta wa Allah ba kuma kake fatan wai dole sai Allah ya maka. Wannan shine abin da ake so mu lura kuma mu gane cewa abin da zai taimake mu. Saboda haka ya ke yar uwa, wata baiwar Allah Umama bintu Haris ta yi wasiya ga ‘yarta, ‘yarta kenan da za a kai ta gidan mijinta. Sau nawa muke zama mu yi wasiyoyi wa namu ‘ya'yayen? Sau nawa kike gaya mata cewa da tsanani da rashi duka na Allah ne? Sau nawa ne kike yi a cikin gidanki sai ta koya ta kalla? Saboda daga cikin gida ne ake tasowa. Tarbiyya yana samuwa ne daga cikin gida. Irin yadda ta ga kike wahala ko kike ɗawainiya kuma dube dame ki ba, ki gwada cewa samu da rashi na Allah ne. Baba ba zai siyo mana kaza, ki ce ba yi da shi, ba yi da ƙarfin da zai yi haka. Muna rayuwa ne gwargwadon abin da Allah ya sa za mu samu. To mama ai to baki ci kaza, baki yi kaza kaza da kaza, wallahi fa na ga baba, ki ce a'a, kar ki yadda samun ido tsakanina da mijina, babu ruwanki. To wannan yarinya sai ta riƙa kwaikwayo, amma kina gwada mata ubantan ma baya da wani amfani a wajenta, baya tsinana miki komai, wai baya tsinana miki. A ce kawai kina da miji, wallahi gata ne yar uwa a kanki. Mijin kawai a ce ke matar aure ne, wallahi ya tsare miki abubuwa da dama a rayuwarki. Ba za ki gane haka ba sai ran da kika fita ko kuma ran da shi ya fita ya bar miki duniya, sai ki gane cewa eh lallai kam yanzu ne kika yi asara, kin yi nadaman da ba za ta dawo ba. A baya take ita ƙeya ne kullum. Saboda haka ta yi mata wasiya da cewa ta ji tsoron Allah. Kenan aka ce ka ji tsoron Allah, ai dama tsoron Allah shine mabuɗin cin kowane irin nasara. Allah Tabaraka wa ta'ala ma ya faɗa ma annabi, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah. Ba ana nufin annabi baya jin tsoron Allah ba ne, a'a, ana nufin ya dawwama akan tsoron Allah. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, ya ku wayanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah. Ya faɗa, ya sake faɗa, ya ku wayanda kuka yi imani, Ku ji tsoron Allah, rai ta riƙa tattali meye ta tattala don gobe kiyamanta. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sama masa mafita, zai azurta shi. A wani wajen kuma ya ce duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai kankare masa kurakuransa, kuma za a girmama ladansa. Ashe tsoron Allah shine mabuɗin cin nasarar kowane ɗan adam. In dai duk abin da za mu yi za mu ji tsoron Allah, dama auren don Allah muka yi, kuma muna jin tsoron Allah, muna biyayya ma Allah, to da izinin Allah mu jira mu ga menene sauran sakamakon da zai zo. Da haka ya ke ‘yar uwa, an mata wannan nasiha da cewa ta ji tsoron Allah a lokacin me? A lokacin da mijinta ya shiga cikin wani hali. Dai yanzu dai muna magana ne akan hali, saboda yanzu kaman yanzu ne ake tono rayuwarmu, yanzu ne. Amma wallahi kamar yadda muka sani cewa ba wai muna cikin wani azaba ko wani wahala ba ne, babu. Kar Allah ya kai mu cikin wahala, saboda mun san lokacin da mutanen Saba, mun sani mutanen Saba sun Allah ya musu ni'ima kamar dai yadda da muka taso a Najeriya. Mu ci mu sha, mu ci gesha, mu ci komai, komai ma ana ci. Amma yanzu kuma sai aka dawo su kuma da aka yi sailil armi sai zama an canza musu, saboda sun riga sun butulcewa Allah, sun kaucewa Allah. Kenan duk wanda ya kauce ma dokokin Allah, to dama wallahi dole ya ga ba daidai ba. Yanzu ina nufin mun kauce, wallahi mun kauce. Ko yanzu nan yadda na faɗa akan sallolinmu ma, ga sallan muna yin ta cike da tunani, muna yin ta cike da damuwoyi. Kai sallan ma ka rasa ma wata sura ka karanta, ka karanta ba baka karanta ba, amma sai ka manta wani sura ka karanta. Ita kuwa sallah an ce tana da rukuni ne na tsayuwanta da komi da komi, ciki da waje ne take da shi. Zuciyarka ya zama yana wajen Allah. Tunani muke yi, ba za a hana mu tunani ba, amma an ce ka yi tunanin lahira ne. Nawa nawa ne muke tuna Allah a lokacin da muka zo muka tsaya a gaban sallah? Nawa ne muke karatu muke hararo girman Allah a cikin sallah? Nawa ne muke tsayawa a gaban sallah yayin da muka yi sujada aka ce mana muna kusa da Allah, mu faɗi duk damuwoyinmu? Nan da nan Iblis sai ya ɗago maka kai. Idan ka idda sallan ma, wani rahama na gata na Allah aka ce kar ka tashi a wurin. Idan baka tashi ba, kana nan kana addu'a, Allah yana amsa maka addu'o'in da kake yi ɗin nan. Mala'iku suna ta Allah ya maka, Allah ya yi kaza, Allah ya yi kaza. Matukar ba hutu kai ba ko kuma ka miƙe. Amma sau nawa ba hutun ba, wub da ka yi ka miƙe a wajen kamar ana zaburanka, saboda kawai ya san kana samun gatar Allah. To ashe mu ma mun kaucen kenan. Sai dai mu ta istighfari, astaghfirullah wa atubu ilai. Allah ka gafarta mana kurakuranmu, Allah ka sa mu fi ƙarfin zukatanmu. To saboda haka ya ke yar uwa, aka ce to lokacin da ya shiga cikin damuwa, idan yana cikin farin ciki kina tare da shi, in ji ita uwarta, in yana cikin damuwa kina tare da shi. Domin farin ciki shi ɗabi'a na farko, idan har kika gwada kaman ko oho, zai ga kaman kina jin baƙin ciki akan abin da yake ciki ne. Idan kuma na ƙarshen ne kina yana cikin damuwa sai kika gwada ko oho shi ma, to wannan ake ma kin san wulaƙanci ne kawai irin na. Ko da kuwa mun faɗa kaman damuwankin kina cikin wani damuwa ne, to ba a yin haka. Saboda yana daga cikin abin da yake fusata ɗa namiji, kuma zai sa miki ƙiyayya a zuciyarsa, zai ga baki damu da damuwansa ba. Ƙila kuma shi yana da ƙoƙarin yana haba-haba in abu ya same ki, yana haba-haba in baki da lafiya ya kai ki asibiti, ya yi wannan, ya yi wannan. Ke kuma daidai da rana ɗaya ki kasa gwada masa wai ƙoƙarinsa. Sau nawa ne ake ba mu abinci mu ce Allah ya saka muku da alkhairi, duk wannan ɗawainiyan fa domin mu. Ubangiji Allah ya ƙara buɗi, Allah ya tsare mun kai daga idon maƙiya, mahassada duka Allah ya mana kariya da su. Allah ya girmama sha'aninka, Allah ya kambama matsayinka, Allah ya yi maka kaza, ya yi kaza. A sai kina ga abin da yake bakin ma Wata ma za ta buɗi baki ta ce ai ci da kai ba ƙoƙari ba ne. Astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah. Ci da kai kuwa ƙoƙari ne, yar uwa, musamman ma kuma a yanzu, ko a daɗin ma ƙoƙari ne, balle kuma yanzu. Saboda haka to ki dai girmama sha'anin mijinki lokacin da yake cikin tarayya a farin ciki da lokacin da yake baƙin ciki. Mun dai faɗi ya ya kamata, kuma kin ga yanda Sayyidatuna Khadija ita ta yi, kuma kin ji yanda mutane na ƙwarai sahabbai su Umama suke yin wasicci ma 'ya'yayen da za su kai su gidajen mazajensu, saboda sun sani rayuwar gidan miji rayuwa ne wanda babban jarabawa ne za ta shiga, ko ta yi nasara ne ta tafi aljanna, ko kuma a samu akasin haka zuwa wuta, Allah ya sawwaƙe. Sannan wata kuma daga cikinsu ita kuma ta ce ma 'yarta, na rayu da babanki shekara 20 ko 20 da wani abu, amma fa bai taɓa ganin wani baƙin ciki a wajena ba, ma'ana bai taɓa jin ya gajiya ko na gundura masa ko na yi wani abin da a'a bai taɓa gani ba. Saboda haka ba a so bai ki ga wai mijinki ya ga baƙin ciki a lokacin da kuke tare ko lokacin da yake wurinki, wai kuma ki gwada a'a ke ko oho a rayuwarki, ko iya bakin ƙoƙarinki kina yi. Ai ƙoƙari ba za mu gama ƙoƙari ba har sai ran da muka bar duniya, kuma kika ga akan me kika cika. Ba ƙoƙari ba ne yanzu. Yanzu fa baki sani ba an karɓi aikin ko ba a karɓa ba, wallahu a'alam, baki sani ba. Duk fafutuken da kike yi kina yi ne a matsayin Allah ya karɓa miki. To kuma ya karɓan ko bai karɓa ba shine fa abin da ya rage mana, ba mu sani ba. Da haka sai mu ta iya bakin ƙoƙari, fatar mu Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace kuma ya karɓa mana ayyukanmu da dukkan abubuwan da muke kar Allah ya bar mu da dabaranmu a wajen su mazajen. Wani bawan Allah ya ce ya auri wata mace wanda ita wannan matan shi ɗin ma'abucin dukiya ne, ɗan kasuwa, sannan kuma Allah ya yalwata masa, ya saya mata komi da komi, irin in Allah ya hore maka ai dama za ka jiyar da iyalanka daɗi, tunda shi ma Allah haka ya ce liyunfik zu sa'atin min sa'atihi, kowane mai ciyarwa ya ciyar gwargwadon abin da Allah ya bashi. Kenan idan Allah ya fawwala maka sai kai kuma ka kuntata ma iyalanka, to sai mu ce Allah ya shiryar da kai. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku biyu kullum suna sauka akan bawa. Bawan nan wasu malaman sun ce hadda mata, ko hadda mata sun ce mala'iku biyun nan za su ce Allah ka ninka dukiyar mai ciyarwa. Kenan babu wani ƙoro, saboda shi bawan Allah yakan ciyar ne kamar yadda Annabi Allah ya faɗa, lam yusrifu wa lam yuqtiru, ba sa yin almubazzaranci kuma ba sa yin ƙoro. Kenan ba za a dafa abin da aka san za a wulaƙanta shi ko a zubar ba, dole ne a yi tattalinsa. Kuma walam yuqtiru, kuma ba za su yi ƙoro ba. Ya kamata a ci mudu guda ne, sai ka ce a yi manejin gwangwami 6 alhali kana da hali. Tabbas ko da gwangwami 2 ne idan baka da shi, wani ma ko ɗayan ba za a samu a yi ba, akan sha ruwa ma a haƙura. Amma idan kana da shi kai ma ka tallafa. Da haka shi ya ciyar da ita, har ma ya saya mata irin kayan gara ko a ce irin abubuwan bajinta su gwalagwalai, duk ya haɗa mata. Sai kuma ya zo wata rana sai aka samu sauyin yanayi. Ita dama duniya la ta dumu ala halin wahidin, ai ba ta dawwama a hali ɗaya. Shi yasa idan kana da yin abu, kana so ka yi abu, Maza maza hanzarta ka yi, domin in yau kai ne gobe ba kai ba ne, ba lallai ne ka kai goben ba, balle ka yi tasrifin abin da Allah ya baka. Da haka sai kuma aka samu matsala, bata samu dukiya ya ƙare ya karye. Da haka sai ta yi ƙoƙari ta tattaro duk abin da take da shi wanda da shi ne ya saya mata. Ba wai ta yi ƙoƙari ta kwashe ta kai gidansu ba ne ta ce ca yanzu kan an zo an shiga halin la ilaha ula'i wallahi wane ne? A'a, ba ta yi haka ba. Sai ta tattaro ta kawo domin ya sake wani jarin da shi. Kamar dai ki ce Sayyidatuna Khadija, ai ita kan ma ita ta bayar tun farko, balle ke da aka baki albarkacinsa kika zo kika samu, don matsala ya same shi kuma a guje shi bai yi daidai ba. Duk da lokaci an gwada min lokaci yayi, yar uwa, a nan nake ganin zan dasa aya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu mako na gaba da yardar Allah, sai mu ɗora akan inda muka tsaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.